Wani sahabi ne ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, ya Rasulallah, shekaru sun yi man nisa, abubuwan da na saba yi na ibada yanzu ba zan iya. Sai ce, ya Rasulallah, gaya min abin da ya kamata in yi a wannan yanayi na shekaruna da yanayi na raunin jikina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to amma li duniyaka, abubuwan da ya kamata ka riƙe saboda duniyarka, ma'ana saboda neman sauƙi, su arziki ne, komai lafiya, everything. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, bayan sallan asuba, bayan sallan asuba ka faɗa so uku, kuma ba wahala. Me za ka faɗa so uku? Sai mutum ce, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka riƙe wannan, in ka riƙe wannan, wallahi ka aminta daga baƙin ciki, ka aminta daga kuturta mai yanke yatsu, ka aminta daga kuturta mai fitar da ruwa, sannan kuma ka aminta daga mutuwar rabin jiki. Wannan shi ma ƙaramin abu ne. Kuma a yanzu kusan matsalolin mutane duk suna tsakankanin waɗannan abubuwa da hadisin nan ya zo da su.